Kashi na 37. Ganin ɗakin ba kowa ya sa ta fara kuka, da gudu ta fito ta hau jikin Kadi. "Mummy, Daddy yana ina?" Dan tura ta Kadi ta tana cewa, "Sai da baki gan shi ba sannan zaki neme ni?" Dariya Ihsan ta yi tana ba Khadija haƙuri saboda yarinya akwai wayo a cikinta. Na so Umi suka zauna har dare, Al'amin bai dawo ba. Gashi ya kashe wayoyinsa, haka suka tafi gida. Umi na ta mamakin abin da ya hana shi zuwa. Gashi ta ga alamun suna zaune lafiya, duba da yadda Khadija har ta yi ƙiba. Ta ƙara kyau, sai Umi take ganin kamar ma ciki gare ta. Biki mata zuwa sai shirye-shiryen biki, biki na ta zuwa sai shirye-shiryen biki ake yi. Kadi ce amara ƙirjin biki, hatta kayan lefe ita ta haɗa shi, sai abubuwan da 'yan uwan daktar suka kawo. Yau za su fita ita da Safiya siyo kayan da Safiya za ta saka ranar dinner, saboda bikin ya rage 2 weeks ne. Tun da safe Kadi ke shiri har da girkin dare, sai da ta yi ta zuba a cikin food flask masu tsada. Kallon yadda take rawar kai Al'amin yayi, nan ya murmushin mugunta. Yana kallon ta, "Zuma ta, wani saurin me kike ne haka?" Na ga gaya mata kasuwa za mu je ni da Safiya. "Okay, na manta, ba inda zaki je, kina daina wannan saurin. Na riga na gaya ma dakta ya ɗauke ta su je tare." Dan zaro ido ta ta fara dire-diren ƙafa. "Ni Allah sai na je, sai ki je in gani," cewar Al'amin yana tsare gida. "Allah sai na je, sai dai kai duk baka ƙarasa." Bata ƙarasa ba ta ji ya fusko ta ta faɗa faffaɗan ƙirjinsa. Matse ta yi sosai wanda ya sa ta sakin ƙara. Ƙara matse ta ya kama kumatunta yana mulmulawa, "Don Allah ka yi haƙuri, na rasa zuwa. Ki je saboda kin ga ina lallaɓa ki shi yasa kike neman raina ni ko?" "Ni a'a, to me yasa ina magana kina maida min? Ko ni sa'an ki ne?" Kuka ta sanya jin wahalar ya mata yawa. "Amsa zaki bani." Na ce a'a, ni ka sake min jiki. Ransa ne ya ɓaci, ba shiri ya sake ta yana tunanin ta yadda zai ɓullo wa lamarinta. Dan gaskiya haƙurinsa ya ƙare. Dabara ce ta faɗo masa, nan ya kira ya Abubakar cikin dabara ya gaya masa duk irin abin da Khadija ke masa. Ni ko na ce, "Al'amin, ko kunya babu ka iya kai ƙarar Kadi?" Bakin ciki ne ya cika ya Abakar. Ganin irin nasiha da faɗan da aka yi wa Khadija, amma duk da haka ta ƙi haƙura ta ajiye komai sai ma iskanci da ta ɗauka. Kai tsaye ya taho Kano ba tare da kowa ya sani ba. Khadija na zaune a falo sai turo Al'amin baki take tana tsiwa. Ta ga Al'amin ya amsa waya, yana fita ta saki tsaki tana kiran aikin banza kawai. Mutum sai na tsiya, to wallahi in dai ni ce ba za ka taɓa samu na ba, sai da kai ta haɗiyar yawo. Duk abin da take faɗa a kunnen ya Abakar, shi yasa ko sallama kasa yi yayi ya afka falon. Da mugun gudu Khadija ta tashi ta yi saurin damƙe hannunta. Nan ya riƙa kifa mata mari. "Ashe baki da hankali, ilimin banza kika yi. Sha sha sha." Kuka ta sanya tana bashi haƙuri. Al'amin ma haƙuri take bashi dan shi yake kama mashi yana ya Abakar ke dukanta. Waya Abakar ya gani dan ya ɗauka ya fara dukan Khadija da shi, ya koma yana ceton Al'amin cetanta. Ganin dukan ya ƙi ƙarewa ya sa Al'amin shiga tsakanin. Ai da gudu Kadi ta yi bayan Al'amin tana kuka, "Ayya yaya, me yasa zaka mata wannan dukan? Har yanzu Khadija yarinya ce, shi yasa ne mata abin da ake wa yara idan sun ƙi jin magana. Kuma ki tabbata kin sabke haƙƙin da ke kanki kafin gobe, idan ba haka ba sai na canza miki kama. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana bare ke." Ita dai Kadi ta ɓoye bayan Al'amin ta rasa. Ta rungume sa mai sai masa runguma mai kyau. Fita yayi Abubakar yayi yana ƙara ja mata kunne. Yana fita Al'amin ya wayance, "Me yasa baki gaya min yayi zai zo gidan nan ba? Gashi ya zo ya taɓa min lafiyarki a banza da wofi." Cikin kuka Khadija ta ce, "Ni ma ban san zai zo ba. Wayyo Abban Ihsan baya ciwo." Duba mata Al'amin ya fara yin da cikin dabara ya raba ta da kayan jikinta kan kafe da kwantar da ita. Yana shafa jikinta ba tare da mammatsa mata gaɓoɓinta. Ta Khadija ta fara miƙa, ganin haka yasa Al'amin canjawa wasan salo. Na ya ɗauke ta suka wuce ɗaki, akan gado ya mata masauki yayin da ta makale masa ta ƙi sakin shi. Ta ko'ina ya fara kicin ɗinta yana kai hannu duk inda ya samu a jikinta. Tuna Al'amin ya raba ta da kayan jikinta, shi ma cire nasa nan. Sun tuna suna yi wa juna wasanni kafin Al'amin ya fara neman hanyarsa. Jin ta yi a mugun matsi, ita kanta Khadija sai da ta yi mamakin hakan. "Wayyo Abban Ihsan, dan Allah ka tsaya, wallahi da zafi." Al'amin ko ya lula a haka ya samu har Hajiya babba ta ƙarasa shigiya duk da irin roƙon da Kadi ke mata. Duk da yawanci shagwaba ta sa ta yin hakan. Ya ɗau lokaci kafin ya samu biyan buƙata ya sabka a kanta. Sai da ya sauka Khadija ta ƙara jin sabon zafi a gabanta. Kuka ta sanya tana cewa ya ji mata ciwo. "Zuma ta, har yanzu kina nan da raki ko?" Hannu ya sa ya janyo ta jikinsa, nan ta ci gaba da kuka. Yana rarrashinta, da kansa ya mata wanka, ita kuma ta yi tsarki tana ta tsarki yana na sabulu. Da sauri ya gama suka dawo kan gadon. Buɗe kafa ta Al'amin yana son ganin abin da ke faruwa, don shi a tunaninsa gani yake ɗinki Khadija ta je aka yi mata.
Babu yadda ta iya, haka ta buɗe masa ƙafa ya duba, nan ya ga ba ciwo a jikinta sai ɗan kumbura wanda dama ta saba kusan kullum ya da ita sai hakan ya faru. Man zaitun ya shafa mata a gurin, suka koma baccin ransu fari fal. Tun daga wannan rana komai ba su komai ya dawo masu daidai, kowa na nuna ɗan uwansa soyayya. Soyayya suke wadda ta fita da. Saboda yanzu Khadija ta waye, ba abin da ba ta iyawa, sai dai har yanzu tana jin jiki gurin Oga Al'amin wurin sex. Wannan sati aka gudanar da bikin Safiya da Dr. Muhammad. An yi biki lafiya, an gama lafiya. Kowa yana son barka, an kai amarya gidan lafiya. Suna zaune cikin soyayya da jin daɗi dan Dr. Muhammad ba daga nan ba gurin iya soyayya. Bayan wata 6 cikin dare Khadija ta fara amai kamar ranta zai fita. Cike da kiɗima Al'amin ya ɗauke ta suka wuce hospital. Da zuwansu Dr. Muhammad ya amshe su hannu biyu yana tambayar Al'amin abin da ke faruwa. Lafiya ƙalau muka kwanta, sai gashi ta tashi cikin wannan hali. Al'amin ya faɗa yana goge zufa. Kar ka damu, yanzu zan duba ta. Wani irin kallo Al'amin ya masa. Tab, ai wallahi ba za ka duba min mata ba. Ina wata likitar wannan, ai ba aikin ka ba ne ba. Dariya Dr. Muhammad yake har da riƙe ciki. Wa ya gaya ma ba aiki na ba ne? Ka manta a Najeriya kake? Kai dai kawai kishin ka ya motsa. I na ji din. Nan Dr. Muhammad ya fito ya haɗa su da wata babbar likita ta fara duba Kadi, wanda zuwa yanzu ta daina amai tana mai da numfashi. Sannan likita ta fara yi wa Kari, nan ta ɗauka jininta ta wuce da shi lab. Bai fi wucin 10 minutes ba matar ta dawo fuska ta ɗauke da murmushi. Khadija na ganin haka ta san abin da ke faruwa, saboda tun ba yanzu ba take zargin haka. Guri likita ta samu tana kallon Al'amin, wanda zuwa yanzu ya zaƙu ya ji abin da ke damun 'yar lelan tasa. Ranka ya daɗe, ina da babban albishir. Kai dan Allah, to ina sauraron ki, cewar Al'amin yana murmushi. Alhamdulillah, ina taya kamar da samun karuwa da kuka yi. Zaro ido Al'amin yayi yana shirin tambayar ta. Ta ce amarya na ɗauke da juna biyu har na tsawon sati 19. Wani irin tsalle Al'amin ya sa ya rungume Kadi yana sa mata albarka. Gyara murya Dr. Muhammad ya yana harara Al'amin. Gwada Al'amin ya masa yana dariya. Nan Kadi ta janye jikinta tana mai jin kunya. Ƙanwata, sai kin yi haƙuri saboda wannan yayan nawa ba shi da kunya. Dariya Al'amin yayi yana riƙe baki. Ka san ni yayanka ne, amma ba ka gani ba ka bani girma ba. Cikin zola da ta Muhammad ya ce to ai baka jin girman tunda kamewa ƙanwata irin wannan rungumar a gabana. Ha, to ai gwara ni kai fa, ban san ma me kake yi wa tawa ƙanwarta ba. Dama na ga tara ne ko dai jarabar kace ta yi yawa. Rike baki Dr. Muhammad yana murmushi tare da cewa ko to dan sa ido, ita ma ciki gare ta, shine duk yake wahalar min da ita. Khadija ko ta kasa dago ido ta kalle su, sai ma mamakin yadda suka iya wannan maganar a gabanta take yi. Ganin sun ki daina tsokalar juna yasa ta sakin wata 'yar ƙara tana riƙe hannun Al'amin. Da sauri ya janyo ta jikinsa yana tambayar abin da ke damunta. Ni na gaji, bacci nake ji, ta faɗa tana ƙara kwantar da kanta bisa kafaɗunsa. Ayya, sorry baby na, mu je gida ki huta. Kin ga wannan ɗan surutun yayin naki ya ɓata mana lokaci. Shi dai dakta dariya yayi yana jin daɗin ganin yadda suka dawo da soyayya kamar babu abin da ya taɓa haɗa su na ɓatanci. Haka ake so mutane su zama masu manta sharri ko mulkin girmansa. Tun a mota ta fara hawaye ta kuma ƙi masa magana duk da irin tambayarta da yake yi. Suna zuwa gida ta buɗe mota ta fito a guje, nan ta faɗa ɗaki tana sakin wani irin kuka mai ban tausayi. Ko fakin bai iya gyarawa ba, ya bi bayanta da saurin shi, zuciyarsa na harbawa. Da ƙyar samu ya buɗe masa ƙofa ya shiga, da shigarsa ya fara tambayar ta abin da ya sa ta kuka. Maimakon ta bashi amsa, sai ma ƙara sautin kukanta da ta yi, tana kiran momi. Hannu Al'amin ya sa a ka yana kiran sunan Allah. Can kuma ya sauna yana ya sa hannu ya janyo ta jikinsa yana shafa bayanta alamun rarrashi. Lamota a bayansa tana ajiyar zuciya. Dan Allah Khadija, ki gaya min abin da ya bata miki rai. Na ga lafiya muka fita, gashi mun samu labari mai daɗin gaske, amma na ga kamar ba kya farin ciki da kyautar da Allah ya nuna ya mana. Cikin kuka ta ce wallahi ina yi, sai dai a koda yaushe raina a ɓace yake. Ba ma iya yau ba, yanzu na kasa daurewa har sai da ta gane. To na ji, amma ina so ki gaya min abin da ya sa ki wannan kukan. Ƙara sautin kukanta ta yi tana cewa kawai saboda ka ga momi na da kawaici shi yasa zaka kulle min yar uwa har tsawon wata 7 ka ki sawa a fito mana da ita. To ni wallahi na gaji, ko ka sa a fito da Aunty Salma daga gidan yaro ko ni ma na bi ta can mu yi rayuwa har da ɗanka da ke ciki na. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, amma kai ka manta haka. Ko kunya ta baka ji, haba abban Ihsan. Tunda ta fara magana ya zuba mata ido yana mamakin hali irin na Khadija. Wato kan za a samu mutane irin ki, wallahi da ba sha wahala ba. Ɗauko kai ce tana kallon sa, kar ka manta uwa ɗaya uba ɗaya muke da Aunty Salma, amma ka yanke irin wannan hukuncin akan ta ko kunyar momi na baka ji. To wallahi ka sani kusan kullum momi sai ta yi kuka akan abin, ta kasa yi muku magana ne saboda halin girma da kawaici irin nata.
Kunya ce sosai ta rufe Al'amin har sai da ya kasa ɗago kai ya kalli Khadija. Kansa a sunkuye ya fara magana, "Ki yi haƙuri Khadija, ni wallahi na manta da Salma a rayuwata. Tunda kika dawo gare ni na manta da komai sai soyayyarki. Kullum da ita nake kwana nake tashi, shi yasa bana tuna komai bare har na yi tunanin maci amana mai mugun hali irin Aunty Salma. Ki yi haƙuri Khadija, na san Salma 'yar uwarki ce, amma gaskiya ba ta da hali, ta cutar da rayuwarmu." Ya ishe ka haka Al'amin, wannan wani irin cin fuska ne? Kai ka manta girman laifin da ka aikata min, amma duk da haka na yafe maka. Ni kike kiran da sunana gatsal maman Ihsan? Tura ɗan ƙaramin bakinta ta yi tana murguɗa masa baki. To ka yi haƙuri, amma gaskiya a yau nake so ka sa a fito min da 'yar uwata. Kin fi kowa sanin ba ni na sa a kulle ta ba, Ahmad ne, amma za ta ci darajar ki. Na yi da yi masa magana ya fito da ita. Ko ƙara ta faɗa bai ba, Khadija ta ce, kamar yadda ka ci darajar ummina na yafe maka ba. Dariya Al'amin yana dungure mata kai. Oh baby, yau ni kike wa gori haka? Dariya ce tana girgiza kai. Nan wasan ya fara canza salo, amma far Khadija ta ƙi yadda, ta ce ya bi sai dare idan antinta ta fito lafiya. A ranar Alamin da Ahmad suka je gidan yari aka ba su Anti Salma, sai dai zuwa yanzu ta sha wahala har sai da suka wuce da ita asibiti. Nan suka kira Hanan ta yi jinyarta ba tare da Khadija ko Momi sun sani ba. Alamin na komawa gida ya gaya mata an ce sai nan da 3 days za a ba su Anti Salma. Babu yadda ta iya, haka ta haƙura. Bayan kwana 3 Alamin ya ɗauko Anti Salma da Hanan ya kai su gidan Momi. Na ya ɗauko Khadija suka wuce. Khadija na zuwa ta ga Anti Salma sai ta sa kuka, suka rungume juna. Anti Mami ta zo yayin da abban Hanan da yaya Abubakar suka zo. Nan Khadija ta nema wa Anti Salma yafiya a gurin 'yan uwanta, wanda sai da aka yi da gaske kafin Anti Mami ta yafe mata. Nan dai aka samu daidaito, kowa yafe ma kowa. Haka taron ya watse, Momi na farin ciki. Bayan wata 4 Khadija ta ba Anti Salma kuɗi masu yawa, ta ce ta dinga juyawa saboda abban Hanan ya auri yarinyar Hajiya Sa'adiya, wadda sai daga baya Al'amin ya gane ashe ita abban Hanan ya aura. Cikin Khadija ya shiga watan haihuwa, ta yi nauyi sosai, ko tafiya ba ta iyawa. Yau tun safe Al'amin ya fita gurin aiki yayin da Kadi ke faman lebo, ba kowa a gidan, gashi ta kasa ɗauko wayarta. Tun tana kuka a hankali har ta fara addu'a. Ta jima tana fama ita ɗaya a gida, cikin ikon Allah ta haifi yaranta guda biyu duka maza, ta kuma yanke musu cibi, tana zaune ta kasa tashi. Alamin na dawowa ya ji kukan baby cikin gidan, da sauransa ya karasa yana kiran baby, wake wake kuka? Kasa karasawa ganin Khadija zaune cikin jini. Ta ɗora yaranta guda biyu akan cinya tana masa murmushi. Karasawa ya rungumo ta jikinsa babu ko kyama, yana sa mata albarka tare da yi mata sannu. Ya ma rasa mai zai gaya mata saboda farin ciki. Likita ya kira ta duba ta kafin ya kira Ummi ya gaya mata. Ranar suna aka raɗa wa yaro sunan daɗin Al'amin da abban Khadija, ana kiran su Muhsin da Mubin. Taro aka haɗa na gani na faɗa wanda ya tara dangi na nesa da na kusa. Mahiro, dan Allah ka yi haƙuri na je gidan sunan nan. Na yi maka alƙawarin ba zan yi aikin komai ba, ni wallahi na yadda ka kai ni bedroom ɗin Anti Khadija, kuma ba zan fito ba sai ka zo ɗauka na. Ci gaba da duba takardunsa Dr. Muhammad ba tare da ya ce mata ƙala ba. A hankali Khadija Safiya ta janye takardun tana karyar da kai. Wai baka ji na? To me zan gaya miki bayan wanda na kika ji na faɗa? Babu inda zaki je. Ko wani ya ce ki je gidan suna sai ki je, ko don ba ki san yadda haihuwa take ba. Cewar Dr. Muhammad cikin haɗe fuska. Kuka Safiya ta sanya ta ɗauka waya tana kiran Khadija. Khadija na cikin jama'a saboda lokacin sanar defense suka iso suna gaisawa, ta ga kiran Safiya. Da ɗauka ta Safiya ta sa kuka tana ta ƙi magana. Murmushi Khadija ta yi saboda ta san kukan ba zai wuce na hana ta zuwa gidan suna da dakta ya ba. Kin ga, ki yi haƙuri, yanzu za ki zo. Zan sa Momi ta yi masa magana, na san zai bari ki zo, kin ji ƙanwata? Murmushi Safiya ta tana kashe wayan. Je ki shirya mu je kafin ku haɗa ni da Momi, ni na shirya, Safiya ta faɗa tana murna. Murmushi kawai yayi ya sa hannu ya zaunar da ita akan cinyarsa. Har da wannan hawayen zaki tafi? Girgiza kai ta yi. Je ki shafa foda ki zo mu tafi. Da sauri ta tashi tana shirin gudu, Dr. Muhammad ya saurin riƙe ta. Na ce ki tafi ne zaki kama wannan gudun naki? Ke da ba kya jin ciwon jikinki? Ni fa sauri nake, kar ka gudu ka bar ni. Allah ba zan gudu ba, ya tsinci kansa da rantsewa. Hakan yasa dole ya tsaya suka tafi tare. An yi taro lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. 2 days da suna, yan biyun Khadija Safiya ta haifi ya mace. Ranar suna Dr. Muhammad ya raɗa wa yarinyar sunan Nana Khadija. Suna kiranta da Nana. Bayan shekara 15 sosai Allah ya azurta wannan family da yara masu albarka da kuma zaman lafiya. Dukiya kam ta ci ubanta. Kowa yana fantamawa yayin da wani baya jin haushin wani, ba gulma ba kyashi. Ihsan ta gama karatunta lafiya har ta fara aiki. Allah ya haɗa ta da saurayi Sultan, an yi bikin su lafiya yayin da Safiya ke da yara huɗu. Khadija ko yaranta bakwai ne, ciki har da mai suna na. Alhamdulillahi.
Ya Allah, dukkan kuskuren da na yi a wannan labari zuwa yanzu da na kammala, Allah ya yafe min, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, masauraro, anan za mu dakata, anan muka zo ƙarshen littafi mai suna Sanadi. Sai mu ce muku muna muku fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa a sabon novels. Kamar ko da yaushe, ni Mama ba nake mana fatan Allah ya sanya mu wani cikin ƙoshin lafiya.